Gidan Kashe Ahu, kashi na 49, wallafar Maryam Ubam, wannan ni Aunty Mimi nake karantun mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. David daga hannu yayi tare da farta kalmar Allahu Akbar, inda ya ce ta nanata abin da ya ce. Nan da nan ya yi kalmar shahada, tana nanatawa har suka kammala. Nan take ya sujada tare da gode ma Allah, yana hawaye, ya rungume mahaifiyar tashi yana faɗin, "Allah, na gode ma da ka sa mahaifiyata ita ma ta gane hanya. Allah, ka karkato da hankalin mahaifina shi ma." Nan ya fara mata bayani akan addinin Musulunci, inda ya ce mata babu aure tsakaninta da mahaifinsa, domin addinin Musulunci bai yarda mace musulma ta auri wanda ba musulmi ba. Ga mamakin David, sai jin ta yayi tana faɗin, "Hakan yayi, tabbas zan rabu da shi, sannan zan bayyana masa shiga ta addinin Islama, ko mai zai faru ya faru." David ya ce mata a'a, ta bari ba yanzu ba, gwara ta bari nan gaba kaɗan, inda ya ce ta bari ta san addinin sosai, yadda ko ta faɗa mishi ta san addinin ta ba zai mata wani barazana da zai firgita ta ba. Ba don taso ba ta ɗauki shawarar yaron nata, inda ta yi alkawarin ƙauracewa mijin nata. David ya ba da namba ɗinta, an sa ta a wasu group na WhatsApp, duka na addini ne, ana turo abubuwan Musulunci wanda za ka ƙaru. Dama an buɗe group ɗin ne ga waɗanda suka amshi addini domin a ƙara musu haske akan addini. Sannan ya sama mata wani malami yana koya mata karatu, amma a ɓoye, da ya ga kar a gano ya ce ita ta dinga zuwa wajen malam ɗin, gudun kar dad ɗin shi ya gano. Garin Kano kam Zainab tun da David ya tafi ta ji shiru, gashi ba ma cika kiranta yake ba. Hakan ya sa jikinta ya fara sanyi, sai dai zuciyarta kullum ƙara mata zugin son Muhammad ɗin take. Wani zubin in abin ya ishe ta, ɗaki take shiga ta ta rusa kuka, tana roƙon Allah akan ya tabbatar mata da zaɓi mafi alkhairi a rayuwa. Gaba ɗaya ta rage sukuni. Mama ta yi tambayar duniya, sai ta ce babu komai. Ganin hakan ya sa mama ta zuba mata ido, amma fa abin yana matuƙar damunta sosai ganin ‘yar tata cikin wannan hali da ba ta san da ba san menene ba. Har ta Afra Zainab ta kasa faɗa mata halin take ciki. Afra ce zaune tana shan ice cream a cikin falonta da ya sha kayan more rayuwa. Kallo ɗaya zaka mata kasancewa a gaje take. Ji ta yi an riƙo ta ta baya, kamshin turaren shi yasa ta san shi ne ya riƙo ta. Cikin muryar shi ta isa ta kuma daɗin saurara ya ce, "Shan ice cream an jima ki ce mura." Don turo bakinta ta yi tare da faɗin, "Ina ruwan shi da ni?" Zatonta a zuciyarta ta yi magana, sai jinsa ta yi yana faɗin, "Ni ke da ruwa da ke tun da matata ce ke, kin ga komai naki dole in shiga." Ido ta lumshe ba tare da ta kuma furta wata kalma ba. Zagayowa ya tare da ɗaura kafarsa kan kujeran, ya kwantar da kansa akan cinyarta yana faɗin, "Please, yi min wasa da kaina, na ji yana min ciwo." Wani harara ta sakar mai, amma bai gani ba domin ta ga idonsa a lumshe. A hankali ta ce, "Ka san fa na yi aiki haɗa kayana, na gaji." Ya ce, "Ba na ce ki bari in na dawo na yi miki ba?" Banza da shi ta yi, ta ci gaba da shan ice cream ɗinta. Ta za ta ɗiba ice cream ɗin ya zube mishi a fuska wadda ta ɗibo a spoon ɗin. Ai da sauri ya tashi yana faɗin, "Oh my God, baby, ana sanyi fa." Cikin rawar baki ta fara ce mishi, "I'm so sorry, ban san zai faɗi ba." Ya ce, "Okay," tare da ja mata hanci yana faɗin, "Come on." A daidai lokacin da ta ji ya saka mata ice cream ɗin da ya ɗibo da hannunsa a fuskanta, ita ma wani irin tamke fuska ta yi tare da ƙoƙarin ture shi a kan jikinta. Dariya fara yi ya ƙara matse ta, inda ya tashi ya janyo ta jikinsa yana faɗa, "I'm so sorry, my baby," inda ya kai bakinsa daidai inda ya sa ice cream ɗin a fuskanta, ya sa harshensa ya fara tsotsewa. Tun da ya fara tsotsa ta ji wani abu tun daga ƙasar ƙafarta har zuwa ƙwaƙwalwanta. Ido ta lumshe da sauri tare da matsa jikinta. Wani irin yanayi take ji, gashi shi kuma sai wani kaɗa harshensa yake akan fuskan nata. Lokaci ɗaya ta ji bakinta cikin na wato bakin shi cikin nata. Ai da sauri ta yi yunƙurin tashi amma ta kasa. Ganin she has no option yasa ta fara mayar masa da martani tana kissing ɗinsa. Ita ma wani irin tsotson harshen ta yake yana saki, yana kama leɓenta na sama da na ƙasa yana wani irin tsotson su. Nishi take saki sama-sama tare da shafa mishi bayan wuyan shi da hannu ɗaya, ɗayan hannun kusa take ƙara danno kanshi cikin bakin nata. Sai kissing juna aƙalla wajen Minti 6 kafin ya sake ta. Duka nishi suke sama-sama, musamman ita Afra ɗin da ta riga ta faɗa gaba ɗaya. Sau da yawa tana mamaki a ɗan kwanakin nan yadda daga ya taɓa ta sai ta ji tana buƙatar ya yi sex da ita. Ta taɓa yin bincike akan hakan, inda aka bata amsa da cewar in dai namiji ko mace suna son juna to shine hakan ke faruwa, amma in dai babu so, komai mutum zai maka zaka ji baka buƙatar yin komai. Sau da yawa mata suna yawan ƙorafi akan cewa ba su da ruwan ni'ima, ko kuma wani zubin idan ina sex sai in ji ni a bushe, idan ana yi ana yi in ta jin zafi. Eh, dole ki ji zafi tunda baki fitar da ruwan ni'ima. Idan gabanki a bushe yake dole zai miki zafi, in ba a yi wasa ba ma ki ji ciwo. Shi so wani abu ne na musamman, sai dai a wannan lokaci, ko in ce a wannan zamani da muke ciki, mun fi karrama kuɗi a kansu. Shi zuciya tana son mai son sa. Abin da nake nufi a nan shine mata da yawa ba sa auren namijin da suke so. So da yawa mata a wannan zamani auren kuɗi suke yi. Kin auri mijin da baki so, ya zo yana sex da ke, ba dole ruwa ya ƙi fita ba? In ya fito to ba da yawa ba ne, saboda zuciyarki ba ta wajen. In ma ya taɓa ki, ji zaki kamar dutse ne ya taɓa ki, domin zuciyarki ba ta gare sa. Amma idan wanda kike ƙauna ne, hannunki kawai ya riƙe, wata za ta fara zubar da ruwa hannu kawai, ba ma a kai ga maganar romance ba. In zaki yi sex da namijin da kike so, ranar zaki gane ashe kina da ruwan ni'ima, domin zaki yi mamakin ruwan da zaki dinga fitarwa. Ke da kanki ya kamata ki gane hakan, ki duba ki gani. Wani lokaci mace ba ta buƙatar sex, shi ko namiji yana buƙata. In ya ce zai yi dole, ba lalle ba ne ki yi ruwa a lokacin saboda baki ra'ayi. Sai yasa ake son duka zuciyoyin su amince suna buƙata, a nan za a ga result mai kyau. Ban ce dan baki buƙata ruwa ba zai fita ba, zai fita, amma ba kamar inda kina buƙata ba. Yawan shan maganin mata baya saka mace ruwa. Abin da yasa na ce haka, ita mace mai ni'ima daban take. Idan kina da ruwan ni'ima, ko da maganin mata ko babu zaki yi shi. Ni'imar mace kamar kitse ne, yana fita kaɗan kaɗan. To yawan shan maganin mata kamar kina saka ruwan zafi ne wanda zai sa wannan kitsen ya narke ya ta zuba. Tun kina yi sai abin ya zo baya yi, to kin narkar da shi duka. Ban ce shan maganin mata babu kyau ba, sannan ban ce kar a sha ba, yana da kyau a sha, amma kar ya zama kullum. Zaki iya sha kamar sati sau ɗaya ko a wata ma. Mace mai daɗi mai daɗi ce. Sannan mata a guje yawan cushe-cushe a duri, domin yana da matuƙar illa sosai. A baki magani a ce miki na matsi ne, baki san wani haɗe-haɗe aka mai ba. Ki tusa cikin gindinki, hankalinki a kwance. Yar uwa, fatan gindinki ba shi da ƙwari sosai. Yau ko da tsarki kike ai ya kamata ki gane wajen bai da ƙwari sosai. Abu kaɗan zai iya jima wajen ciwo. Kin je kina tushe-tushen abin da baki sani ba, ki zo kina soshe-soshe, in ba a yi wasa ba farin ruwa ya fara fita, kin ja ma kanki infection, kin tura abin da baki san da mai aka haɗa ba, duk saboda an ce miki yana matsi. Wallahi idan kika riƙe miski da ruwan ɗumi ya ishe ki, ba sai kin je kina ba ma kanki wahala ba. In ma kina son ƙari, zaki iya tsarki da kanumfari, shi ma bai da illa. Mata, ku kiyaye tusa abu a gaba. Infection babban cuta ne, yana da matsala daban-daban, yana rage ma mace daɗi da hana ta fitar, yana ta fitar ruwan ni'ima. In ma kin yi sa'a bai saka miki warin gaba ba, shi cikin gindinki baya buƙatar tushe-tushe. A kiyaye mata, garin neman ƙiba a nemo rama. AS kamar abin da take so ya sa ya fara shafa mata nononta yana faɗin, "Baby, na ga sun yi girma, ko dai mun samu baby ne?" Idan ta alamshe ta ɗan turo baki, murmushi yayi inda ya sa hannunsa ya zage mata zip ɗin rigarta. Da yake doguwar riga ne, gaba ɗaya nononta suka bayyana wanda ko brassiere bata saka ba. Ai tuni ya kai bakinsa kan nipple ɗinta ya fara tsotsa. Bata san lokacin da ta saki wani uban nishi ba. Ash ah, yayin da yake shafa mata ɗayan nonon da hannunsa, bata san lokacin da ta fara shafa shi ba ita ma, inda ta kai hannunta kan banana ɗinsa ta fara shafawa, haɗi da shafa ‘ya'yan gwalayensa tana murzawa. Gaba ɗaya nishinsu ya cika falon. Ruwa ruwa ta ji yana fita daga burar tasa, haka yasa ta ƙara kai hannunta daidai kan tsagun burar tasa tana ƙara shafa masa shi. Nishi nishi shi ma yake mai sauti yana faɗin, "Do you like it? Come on baby, let me suck you." Ai bata ankara ba ta ji ya sake ta haɗi da Ɗaga mata ƙafa ya kai bakinsa cikin durin ta ya fara tsotsa. Wani irin nishi take mai ƙarfi haɗi da ihu, inda ya kai bakinsa wajen pin ɗinta, wato ɗan tsaka ɗinta, ya fara tsotsa. Ihu take tana ƙara danna mishi kan shi ciki. Tsotsa yake tana ta faman sanda da ƙafarta tana nishi, yana tsotsa yana shafa mata nononta. Lokaci ɗaya ta fara zullo da ƙafarta tare da gurnani, tana nishi da ihu kamar wacce zaki ya biyo ta. Da sauri ta yi baya, alamar ta yi releasing kenan. Ganin haka ya sa ya tashi, inda ya cire komai nasa ya saka burarsa cikin gindinta. Aijin ya saka ta sa ta saki wani nishi. Cinta yake yana bugawa a hankali, lokaci ɗaya fara bugawa da ƙarfi. Ai bata san lokacin da ta fara faɗin "Fuck me, fuck me." Tana faɗin haka tana sakin ihu mai sauti. Yayi wajen minti 30 yana cin ta haɗi da tsayawa yana tsotson mata nono, sai da ya ga tana nishi tana faɗin "Na gaji, wayyo na gaji," kafin ya releasing ya barta tana ta nishi, inda ya janyo ta jikinsa ta kwanta tana sakin nishi duk akan kujera. Aka yi wannan abun idan ta alamshe, amma abubuwa ne ke ta mata yawo a zuciya. Tabbas ya kamata in yarda in kuma amince ma kaina abin da zuciyata take faɗa min. A hankali ta buɗe ido tare da kallonsa, wanda shi ma ita yake kallo. Hakan bai sa ta kau da idonta daga gare shi ba. Ta fara magana kamar haka: "Abubuwa na canzawa a rayuwa. Tabbas na yarda da ake cewa shi so tsuntsu ne, yakan tashi a kowane lokaci. As ban taɓa tunanin zan so wani namiji ba kamar Muhammad, amma sai gashi tun yanzu, ko in ce tun kafin a je ko ina, zuciyata ta kunyata ni. Ina so ka sani babu komai cikin raina sai ƙaunarka da kuma soyayyarka." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.